سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barkanmu da dawowa wannan majalisi mai tarin albarka a wannan masallaci na Usman Ibn Affan da ke nan Gadon Kaya cikin wannan gari na Kano a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 29 ga watan Shawwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda kuma ya zo daidai da 19 ga watan 5 miladiya ta 2023. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya wanda ya ƙara ara mana lokaci da rai da lafiya muka samu damar sake dawowa wannan majalisi mai albarka don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna fatan ayyukan da aka gabatar a cikin watan Ramadan na azumi da salloli da karatun Alkur'ani da sadaka da sauran ayyuka na alkhairi, Allah ya karɓa. Allah ya sa a mizani, Ubangiji subhanahu wata'ala ya maimaita mana cikin aminci da kwanciyar lafiya. Akwai ‘yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, za mu sa su a addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Akwai mahaifin ɗan uwa Malam Kamal Yakubu Ali, wanda yake Pyramid Radio FM, wanda yake kula da tafsiri da ake sawa a kullum. Allah ya wa mahaifinsa rasuwa satin da ya gabata. Sa shi a addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama. Haka nan akwai mahaifiyar Malam Yahaya Abdulkadir na Sidi, wanda ta rasu ranar Lahadi da ta gabata, ita ma musata a addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya kyautata makwancinsu, Allah ya yalwata musu kaburburansu, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Abinda suka bari a baya Allah ya kula musu da shi, Allah ya ilkinta musu. Akwai ɗaya daga cikin manyan malamanmu a Dr. Bashir Ali Umar, wanda yana ƙasar Saudiya, yana Madina, za a yi masa aiki gobe. Mai masa addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya sa a yi aikin cikin nasara. Allah subhanahu wata'ala ya sa a yi aikin cikin nasara a cikin aminci, Allah ya gaggauta ba shi lafiya. Yadda ya je lafiya, Ubangiji ya dawo mana da shi lafiya. Allah ya sa kafara ce. Akwai wani ɗan uwa da muke tare da shi a nan, Malam Abdullahi Abu Isa, akwai ɗan uwansa mai suna Ahmad Immigration officer ne, wato ya ɓace tun watanni 2 da suka gabata, har zuwa yanzu ba a gan shi ba. Ita addu'a shi ma Allah subhanahu wataala ya bayyana shi cikin aminci. Allah ya bayyana shi cikin aminci duk inda yake, Allah ya tsare shi, tsare rayuwarsa. Mun tsaya kan aya ta 35 a cikin suratu Ali Imran. Na'am.
فلما وضعتها.
قال وقالت وإذ قالت امرأة عمران، آية 35.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce, "Idh qalat imra'atu Imrana," tuna lokacin da matar Imrana ta ce, "Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran." Ya Ubangiji na, lalle ni na yi maka bakancan abin da yake ciki na ya zanto ‘yantacci, fataqabbal minni, don haka ka karɓa daga gare ni. Innaka antas sami'ul alim, lalle kai mai ji ne mai gani. Falamma wada'atha, to lokacin da ta haife ta, qalat, tace, rabbi, ya Ubangiji na, inni wada'tuha unsa, lalle ni na haife ta ya mace, wallahu a'lamu bima wada'at, Allah kuma shine mafi sanin abin da ta haifa. Walaysa dhakaru kal unsa, kuma namiji ba daidai yake da mace ba. Wa inni sammaituha Maryam, kuma lalle ni na rada mata suna Maryam. Wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim, kuma lalle ni ina nema mata tsarinka da ita da zurriyarta daga shaiɗan raji'ar rajim, korarre. A baya can Allah subhanahu wata'ala, ayat da ta gabata, ya faɗa mana zaɓin da ya yi wa wasu gidaje. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Allah ce ya zaɓi annabi Nuhu da Ibrahim, ya zaɓi annabi, inna Allah astafa Adama, ya zaɓi annabi Adam wa Nuhan da annabi Nuhu wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin, da iyalan gidan Ibrahim da iyalan gidan Imran, ya fifita su akan sauran talikai. To a waɗannan ayoyi da za mu karanta tun daga nan har zuwa ayoyi masu zuwa nan gaba, Ubangiji subhanahu wata'ala yana bayani ne daki-daki na irin zaɓin da yawa mutanen gidan Imrana. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin waɗannan ayoyi ya yi bayani daki-daki, dalla-dalla na ƙissar matar Imran, mahaifiyar Nana Maryam alaihi salam, da ƙissar Annabi Zakariya alaihi salam, da kuma ƙissar ita kanta Maryamu da ɗanta Annabi Isa alaihi salam. Allah ya yi wannan bayani daki-daki saboda wannan tawaga ta mutanen Najran waɗanda suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda muka ce farkon wannan sura ya sauka ne domin mayar da martani da tattaunawa gare su akan sha'anin Annabi Isa alaihi salam, waɗanda wanda suke ɗauka a matsayin ɗan Allah ne ko kuma Allah ne. To anan Allah subhanahu wata'ala ya saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan labarai dan ya nuna musu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da abinda Allah ya masa na wahayi ya fi su sanin labarin kakanninsu ko kuma manyansu da suka gabata. A cikin waɗannan ayoyi da za mu karanta, Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin yadda aka wato haifi Annabi Isa alaihi salam da tasowarsa. Aka yi bayanin ta haihuwar mahaifiyarsa. Bayanin haihuwar mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam rushe aƙidar Nasara ne dangane da Annabi Isa alaihi salam. Domin su suna cewa shi ɗan Allah ne. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka akan abin da suke faɗa. Yana daga cikin uslubin Alƙur'ani, idan Allah zai rushe wata aƙida sai ya rushe tushenta, sai ɓaɓɓako ta daga tushenta. Domin aka rushe tushenta, shikenan duk wasu abubuwa da aka gina akan wannan tushen su ma sun ruguje. Saboda haka anan Ubangiji subhanahu wataala sai ɗauko bayanin daga tushe, cewa dan ya nuna musu cewa Annabi Isa alaihi salam ba ɗan Allah bane. Annabi Isa mutum ne da Allah subhanahu wataala Allah ya halitta kamar sauran mutane, kuma yana da asalin samuwarsa. Ya gaya musu cewa Annabi Isa alaihi salam yana da mahaifiya, ita ce Maryam. Ita ma mahaifiyarsa tana da mahaifiya, tana da mahaifi, wato tana da uwa da uba. To in har tana da uwa da uba, to su ma kuma suna da iyaye. To saboda haka kaga ashe Babu maganar cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, domin daga tsatsan da ya fito, ya fito daga Maryam alaiha salam, ita kuma tana da mahaifiya, mahaifi da mahaifiya, su ma kuma suna da iyaye. Saboda haka a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ma sai ya faɗi alaƙar da suke tsakanin ita mahaifiyar Nana Maryam da kuma shi Imrana, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka darajar gidansa. Sai ce iz qalat imra'atu Imrana, ya nuna cewa matarsa ce ta aure. Saboda haka a nan dan ayi ishara zuwa ga uwa da uba, da uwa da uba asali ne daman da ake samu daga auratayya. Saboda haka asalin Nana Maryam ta samu asali ne daga aure na namiji da mace, shine Imrana da matarsa wadda ita ce mahaifiyar Maryam alaiha salam. Anan za mu ga cewa Allah subhanahu wataala bai ambaci, ya ambaci sunan Maryam, ya ambaci sunan wato mahaifinta shine Imran. Allah ya ambaci sunan Maryam da kuma sunan mahaifinta, amma ba a ambaci sunan mahaifiyarta ba. Ita an ambaci sunanta ne saboda nasabar Annabi Isa alayhi salam tana ana dangana shi da ita, saboda shi baya da uba. Don haka akwai buƙatar a ambaci sunanta domin a danganta nasabar shi da ita, a ce Isa ɗan Maryam. Amma ba a faɗi sunan mahaifiyarta ba, saboda babu buƙatar dole sai an san sunan mahaifiyarta, tunda ba da ita za a danganta ta ba. Za a ce ne Maryamu bintu Imran, ba za a ce Maryam bintu Hanna ba. Saboda haka sai aka ambaci sunan mahaifin amma ba a ambaci sunanta ba, saboda babu buƙatar wannan. Mutane ana danganta su ne zuwa ga iyayensu maza. Kamar yadda Ikrima da Qatada suke cewa sunan mahaifiyar Nana Maryam sunanta Hannatu, sunanta Hanna. Don haka ita Maryam, Maryam ‘yar Imran, shi kuma a ce Isa ɗan Maryam, Isa ɗan Maryam, amma ba cewa Isa ɗan Maryam ɗan Hanna, sai da ce Isa ɗan Maryam ‘yar Imran. Saboda haka ba a faci sunanta, sunan mahaifiyarta ba, saboda babu buƙatar ambatan sunanta a cikin nasabar Nana Maryam alaiha salam ko nasabar Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wata'ala ce id qalat imra'atu Imrana, ka tuna lokacin da matar Imran ta ce, wato matar Imran, Imran ɗin nan shine mahaifin Maryam alaihi salam, ba wai Imran mahaifin Annabi Musa alaihi salam ba. Akwai tazara tsakanin wannan kissa, wato kissar Alu Imran din da ake magana, da kuma wancan Imran mahaifin Annabi Musa alaihi salam. Saboda wannan wani gida ne daban da Allah subhanahu wata'ala ya karrama, shine gidan mahaifiyar Maryam alaiha salam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Ba kamar yadda 'yan Shi'a suke cewa Imran ɗin nan ana nufin Abu Talib ba. Wai Abu Talib ake cewa wa ala Imran shine iyalan Imran shine Abu Talib. To Abu Talib babu wani wanda ya taɓa cewa sunansa Imrana a cikin sira, kuma ballantana har a zo a yi magana sa nan. Kuma muna ganin iz qalat imra'atu Imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni hazwa wa inni sammaytuha Maryam. To shi ma Abu Talib ya haifi wata Maryam ce da ta haifa Annabi Isa. Kaga duk wannan yana nuna cewa wato kama kaman har ya wuce ma hankali, ya zama hauka. Allah ya ce iz qalat imra'atu Imran, tana lokacin da matar Imrana ta ce rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran, ya Ubangiji na, na yi maka bakancan abin da yake ciki na ya zanto yantacci. Bakance shine mutum yayi wa Allah subhanahu wataala alkawarin bauta masa da wata ibada da aka sani, wata ibada sananniya, ya alkawarin zai bauta wa Allah da wannan, zai nemi kusancin Allah da wannan ibadar. Kamar misali mutum ya yi bakancan salloli na nafila, ko ya yi bakancan azumi na nafila, ko ya yi bakancan sadaka, ko ya yi bakancan umara ko hajji. Duk waɗannan daman ibadu ne da aka riga aka san su. To mutum ya yi alkawarin zai yi wa Allah subhanahu wataala irin waɗannan ibadu na musamman banda na farilla da aka ɗora masa, saboda wani dalili ko kuma ma ba dan komai ba, saboda dai ya samu kusancin Allah subhanahu wataala. Wannan shi ake kira an-nazar. Ibn Abbas yake cewa wato Ta zaci cewa abinda za ta haifa zai zamo namiji ne. Saboda haka kaga anan tana magana ne da siga ta ɗa namiji, inni nazartu laka ma fi batni muharraran, bata ce muharraratan ba, saboda abinda take tsammanin za ta haifa, za ta haifi ɗa ne namiji. Ibn al-Munzir ya rawaito da sanadinsa zuwa ga Ikrima maula Abdullahi dan Abbas, yake cewa innaha la hurratun bintul ahrar, ita Maryam ya ce kuma ya ga ‘ya'ya ba bayi ba, walakin muharraran lil kanisati yakhdumuha. Anan da tace yantacce tana nufin wanda za ta yanta shi ga wato gurin bautar su, ɗakin ibadar su, dan ya riƙa hidima ya dinga hidimta ma wannan ɗakin ibada ɗin. Jikana isa kanu ya'buduna fiha, wuraren bauta ne da suke bauta wa Allah a cikin su. Wa yakhdumuna fiha at-taurat, a cikin waɗannan wuraren bauta suna hidimtawa littafin at-taura. Laysa lahum amalun illa dhalik, ba su da wani aiki in banda wannan. Saboda haka anan ita matar Imran ta yi wa Allah subhanahu wataala alkawari cewa abin da yake cikinta idan ta haife shi za ta ba da shi musamman zuwa ga gurin bauta, ya zanto mai lizumta wannan wurin ne koyaushe, ya zanto mai hidimta ma wannan gurin ne da hidimta ma waɗanda suke bautar Allah a wannan wuri. Wannan shine abin da ta yi, kuma wannan yana daga cikin al'adarsu. Sun kasance a wancan lokacin suna yin irin wannan, mutum ya ɗauki ɗansa ya kai shi wajen bauta ya ce ya ba da shi ga wannan ɗakin bauta ɗin. Suna yin haka ne ga Baitul Maqdis, wato masallacin Baitul Maqdis wanda masu bautar su suke tattaruwa a ciki domin bautar Allah. Don haka sukan kai 'ya'yansu musamman domin su zanto masu hidimta ma wannan guri. To lokacin da ta ɗauki cikin Maryam alaihi salam, mahaifin Maryam ɗin ya rasu. Don haka sai ta yi alkawarin wannan abin da za ta haifa zai zamo mai hidimta wa wannan ɗaki na Baitul Maqdis. Ibn Jarir al-Tabari ya fitar da ruwaya kwatankwacin irin wannan daga Qatada, yake cewa matar Imran harrarat lillahi ma fi batniha, ta yanta abin da yake cikinta, abin da yake cikinta domin Allah. Wa kanu innama yuharriruna adh-dhukur, kuma abin da suka kasance suna yi a wannan lokaci shine suna bayar da ƴaƴansu maza ne. Wa kana al-muharraru idha hurrira ju'ila fil kanisa, wannan da za a bayar za a aje shi ne a cikin wannan wurin bauta. La yabrahuha, ba zai taɓa barin wannan wurin bauta ba, zai ci gaba da zama da rayuwa a cikin wannan wuri. Yaqumu alaiha wa yaknisuha, zai riƙa tsayawa da kula da wannan gurin bauta kuma yana share shi. To wannan yana gaya maka irin yadda zuciyar wato matar Imran take tsarkakakkiya, wanda yake tabbatar maka da dalilin da Allah subhanahu wataala ya zaɓi wannan gida. Cewa ala Imran Allah ya zaɓe su. Daga cikin abin da yake bayyana maka dalilin zamantowarsu zaɓaɓɓu a wurin Allah shine irin wannan zuciya da Allah subhanahu wataala yake bayani na matar Imrana, yadda take wato burin ta samu ɗa, ɗanta ta kai shi zuwa ga wato gurin bauta, ya zanto mai hidimta wa gurin bauta, ya zamo muharraran lillahi azza wa jalla. Ta ba da shi ga Allah subhanahu wataala, ta ‘yanta shi daga dukkan wani abu na duniya, ba ruwansa da duk wata hidindimu da duk wasu faɗi tashi na duniya, abinda kawai zai rayu a kansa shine abin da ya shafi bautar Allah. Kuma amfani da kalmar tahrir anan muharraran yana ƙara nuna maka cewa ɗan adam yakan zama cikakken mai ‘yanci yayin da ya zanto zuciyarsa gaba ɗaya ya mai da ita ga Allah subhanahu wata'ala. Ya zama da dukkan wani da baibayi na duniya bai da baibaye masa zuciya ba, dukiya ba ta riƙe masa zuciya ba, ƙyale-ƙyalen duniya ba su riƙe masa zuciya ba, mulki, shahara, ‘ya'ya, jama'a, babu abin da ya riƙe masa zuciya. Ya zanto zuciyarsa tana da cikakken ‘yanci, ya miƙa ta ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine ƙiƙanin ‘yanci, shine cikakken ‘yanci, lokacin da bawa zai zanto babu komai da ya yi wa zuciyarsa da baibayi tsakaninsa da Allah.
Zanto baya waiwayen komai sai Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa zaɓar kalmar muharraran a nan tana ƙara fito maka da haƙiƙanin abin da ake kira ‘yanci. Idan bawa ya zanto bai samu miƙa zuciyarsa ga Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ba, ya zanto zuciyarsa tana ɗamfare da wani abu ba Allah ba, kuma yana ba da muhimmanci ga abin nan fiye da yadda yake ba wa Allah subhanahu wata'ala da addininsa muhimmanci, to wannan bai samu ‘yanci ba. Saboda haka wasu sukan zamo bayi duk da suna ganin su ‘yantattu ne. Sukan zama bayan duniya, bayan dukiya, ko bayan shahara, bayan suna, ko zama wata bayi na neman mulki da sauransu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ta isa abdud dinar, ta isa abdud dirham. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi abdud dinar, ya kira shi bawan kuɗi, bawan dinari, bawan dirhami, bawan sutura. Saboda haka akan neman duniya zai iya sarayar da addininsa, zai iya lalata imaninsa, zai iya barin komai akan duniya. To kaga wannan duk yadda yake ganin ya ‘yantu, ba ‘yantacce ba ne, ba ɗa ba ne. ‘Yantacce, cikakken ‘yantacce shine wanda ya ‘yanta zuciyarsa ga Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Sai ta nazartu laka ma fi batni muharraran, na yi maka bakancan abin da yake ciki na ya zama ‘yantacce, wato babu wani abin da zai sa gaba a rayuwarsa sai hidimtawa addinin ka, sai hidimtawa wurin bautarka. Wannan shine cikakken ‘yanci. Saboda haka babu ‘yancin da ya kai bawa ya cika zuciyarsa da tauhidi fal. Idan zuciyar mutum ta cika da tauhidi fal, babu abin da yake jin tsoro fiye da Allah, babu abin da yake so fiye da Allah, babu abin da yake ƙwallafa fatansa a jikinsa fiye da Allah. To wannan shine mai cikakken ‘yanci a cikin bayin Allah. A nan da take cewa rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran, ya ubangiji na, na yi maka bakancan abin da yake ciki na. Wannan yana nuna halaccin yin bakance, domin a nan Ubangiji subhanahu wataala yana ba da labarin ne a matsayin wato kwarzantawa da yabo. Ana faɗar wani abin da ta yi na a yaba mata, a bayyana abin da ya sa har Allah ya zaɓe su, sai aka faɗi wannan bakancen da ta yi. So su yi bakancen yin ibada a shari'ar su wani abu ne wanda yake halali. A shari'ar mu an hana mutum ya ƙwallafa, wato ya rataya ibadarsa da bakance wanda yake mai sharaɗi. Bakance iri biyu ne, akwai bakance mai sharaɗi, akwai bakancen da ba sharaɗi. Bakance mara sharaɗi shine mutum ya ce na yi alkawarin a kullum zan yi sadaka da ₦1,000, ko na yi alkawarin a kullum zan yi raka'a 10 kafin in kwanta, ko zan yi raka'a 11 kafin in kwanta, ko na yi alkawarin a duk wata zan yi azumin ayyamul bid. Ya yi wa kansa wannan alkawarin ba tare da ya sharɗanta wa Ubangiji wani sharaɗi ba. Akwai kuma bakance wanda yake mai sharaɗi. Mutum ya ce ya yi bakance abin nan, ya ce Allah subhanahu wataala in ka bani abu kaza, kamar ba ya da lafiya, ce Allah in ka bani lafiya, kamar yana neman wata kwangila, ya ce Allah in ka bani kwangila kaza, ko Allah in ka hore min kuɗi kaza, ko Allah in ka hore min motar hawa, ko ka hore min gida. Ya sanya wani sharaɗi ya ce to Allah in ka yi min wannan, to ni kuma ya Ubangiji zan yi azumi na kwana 3, ko zan yi sadaka da kuɗi kaza. Kaga wannan ya yi alkawarin zai yi wa Allah ibada, amma ya sanya mata sharaɗi. Idan Allah ya yi masa to zai yi, ma'anarsa in Allah bai masa ba, ba zai yi ba. Shi kuma Allah zai yi masa saboda ya yi masa, wato Allah zai yi masa saboda ya yi masa alkawarin zai yi masa. To shi yasa malamai suka jari'a ta zo da hanin da irin wannan bakanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innahu la yaruddu shay'an lakinnahu yustakhraju bihi min al-bakhil. To shi irin wannan bakance baya iya canza wani abu na kaddarar Allah. Abinda Allah ya riga ya kaddara maka ɗin nan shine dai ba zai canza ba dan kawai kayi bakance. In Allah ya kaddara zaka samu motar hawa Ko babu wannan bakancen za ka same ta, in kuma Allah ya kaddara ba za ta samu ba, ko ka yi bakancen ba za ka samu ba. In Allah ya kaddara maka za ka je hajji, za ka je, ko ka yi bakance ko baka yi ba. In Allah ya kaddara maka samun lafiya a rashin lafiyar da kake, za ka same ta, ko da bakance ko bakance babu bakance. Saboda haka la yaruddu shay'an, baya canza komai, lakinnahu yustakhraju bihi min al-bakhil. Nabi ce sai dai kawai wani abu ne da ake kwato wani abu daga marowaci daga wannan bakancan ko ta hanyar wannan bakancan. Wato yi bakance, Allah idan ka bani abu kaza, ni kuma zan yi sadaka da kaza. Daman Allah ya rubuta zai bashi abin, ya bashi abin kuma ya fitar da wannan abin daga hannunsa, wanda watakila ba dan wannan bakancen ba ba zai bayar ba. To shi yasa aka ce wani abu ne da ake karɓo wani kaso daga marowaci ta hanyarsa. Saboda haka wannan hadisi ne sahihi da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Abin da yasa aka hana yin irin wannan bakance, domin mai yin bakance zai lizimta wa kansa wani aiki ne na ƙwarai, zai lizimta wa kansa aikata wani aiki na ƙwarai idan Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da wani ta ni'ima ko ya yaye masa wata damuwa. To kaga wannan zai iya sanya shi ya zanto mai munana wa Allah zato, mai munana wa Allah zato, ya riƙa jin cewa Allah ba zai ba wa bawansa ba sai idan bawan nan nashi ya yi masa wani abu na da'a, ya riƙa jin haka. Saboda haka in bai faɗi wannan ba, ya riƙa ganin Allah ba zai ba shi ba. Allah ka bani gidan zama, in ka bani gidan zama to ni kuma zan riƙa yin azumin Alhamis da Litinin. To idan ya bashi, sai wataƙila shaiɗan ya zo ya riya masa cewa to ka gani, ashe shi Allah ɗin nan in ba kana yi masa irin wannan alƙawari ba zai baka ba. Saboda haka sai ya mai da rayuwar shi a haka, duk sanda yake son wani abu sai ya ce to bari na gane inda ake samun abin nan, sai ya ce bari ya bakanci. To kaga akwai isa'atu dhanni bir rabb, wanda kuma wannan yunafi kamal rububiyyati Allah azza wa jalla. Cikar rububiyar Ubangiji shine ya azurta bayansa, ya ba su abin da rayuwarsu za ta tsayi da shi, shine rabbul alamina. Allah yana ba wa kowa, da mutum da aljan da dabba da tsuntsu da itatuwa da tsirrai da komai da ka sani da Allah ya halitta, Ubangiji shi yake azurta shi. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba wa mutane arzikinsu ko da kuwa sun saba masa, ko da sun saba masa. Shi yasa ya yalwata wa kafirai, ya ba su ci da sha, ya ba su lafiya, ya ba su kayayyakin more rayuwa, duk da cewa ga abin da suke na saɓan Allah ba dare ba rana. Da waɗanda ma bai kallafa musu ibada ba, kamar dabbobi da Allah bai ɗora musu wani abu na bautarsa ba, amma yana ba su abinci, yana ba su ci da sha. Wannan duk yana daga cikin kamalar rububiyar Allah subhanahu wata'ala. Haka nan haƙƙin Allah ne akan bayansa su bauta masa ko da bai ba su ba. Haƙƙi ne akan ka ka bauta masa ko da bai baka gida ba in kana son gida, ko da bai baka mota ba in mota kake so, ko da bai baka wani mulki ba in mulki kake nema. Wajibi ne ka bauta masa don haƙƙinsa ne akan ka. Saboda haka in ya baka wannan, dole ka yi masa godiya akan abin da ya baka. In bai baka ba kuma ka yi haƙuri. Dukkan waɗannan abubuwa suna nuna cewa bawa dole ya zanto mai bautar Allah a ko da yaushe, kuma dole ne ya riƙa jin cewa shi mai buƙatuwa ne zuwa ga Ubangijinsa. To shi yasa aka hana bakance, don kada wannan ya sa bawa ya zanto mai su'u zanni bi rabbihi, ya riƙa munana wa Ubangijinsa zato, ya riƙa ganin cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana mu'amalantar sa ne idan ya yi masa shi ma ya masa. Kuma a cikin bakance yana nuna cewa mutum bai yarda ya yi wa Allah subhanahu wata'ala ɗa'a haka kawai ba, sai idan ya tilasta wa kansa ta hanyar alkawari, wanda kuma ba haka ya dace ba. Kamata yayi kawai ka tashi ka bauta wa Allah, ka yi abin da Allah yake so ba tare da sai ka ci alwashi ba. Me yasa sai ka yi wa kanka alkawari, ka zarge kanka, ka ɗaure kanka da alkawari sannan za ka bauta masa? Da za ka tashi watakila kana jin ba ranka baya so, amma tunda ka riga ka yi alkawari, ce to ya zan yi, ya zan yi.
Na riga na yi alkawari, ya zan yi? To in ka riga kai alkawarin nan, ya zama wajibi a kanka. Wani ya ce shi ya yi alkawari zai riƙa siyamu Dawud, ya yi wa Allah bakance zai siyamu Dawud, ya fara kuma ya kasa. To kuma wai fatawa yake, to yanzu ya zan yi? Babu yadda za ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Duk wanda ya bakance zai wa Allah da'a, to sai ya yi da'a. Saboda ka ce za ka yi ta siyamu Dawud a rayuwarka, ka yi wa Allah wannan alkawari, Allah ya barka da ranka da lafiyarka, ba wai kana cikin rashin lafiya ba. Kana cikin rashin lafiya, Allah zai maka uzuri. Ko alkawari kai na za ka je gu kaza ko za ka yi abu kaza, ya zanto baka da lafiya, za a yi maka uzuri, ai bai da lafiya. Don haka in ba ka da lafiya shikenan, ko ka kamu da wata mummunar ciwon ulcer za ta hana ka azumi, shikenan sai ta sauke maka siyamu Dawud. Amma in dai lafiyar ka lau garau kake ji, to siyamu Dawud din dole ka ci gaba da yin sa. To tun farko bai lazimce shi sai yayi wannan ba. In za ka gwada, ka gwada ka gani, in kaga za ka iya yi shikenan ka yi, in ka ga ba za ka iya yi ba shikenan ka bari. Amma me ne yin alkawarin? Saboda haka shi bawa tsakaninsa da ubangijinsa shine idan yana da buƙata a wajen ubangijinsa sai ya ta addu'a, kuma ya nace ya yi ta addu'a, ya yi ta yi ba ƙaƙƙautawa. Allah yana son masu naciya a addu'a. Kada ka ce kayi yau, kayi gobe, kayi jibi, kayi sati ɗaya, kayi wata ɗaya, baka ga abin da kake roƙo ba, ka fara mita, ka fara ƙorafi. Kai fa ka daɗe kana addu'an nan, yau wata guda ɗaya cir, amma ba abin da ya canza. Allah baya son wannan. Sawa ka sai Allah ya ƙyale ka da addu'ar ka, kaje in addu'ar ka ce za ta baka, ko ƙorafin da zai baka sai ya baka. Saboda ka ana son ka yi ta addu'a ka naci, domin ita kanta addu'ar nan da kake ibada ce. Ita kanta addu'ar da kake yi ba haka take faɗuwa ƙasa banza ba. Kana yi ne kana samun lada. Addu'a huwa ibada, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, addu'an nan ibada ce. Saboda ko baka samu abin da kake roƙo ba, littafin ka na kyawawan ayyukanka yana nan yana ta cika da kyakkyawan ayyuka, da kyakkyawan aiki. To wannan kaɗai bai ishe ka riba ba. Don haka wataƙila ma Ubangiji ya jinkirta baka abin ne don ya cika maka littafin ka na aikin lada. Wato ka fi buƙatar littafin ka ya cika da aikin lada akan abin da kake roƙo, kai baka sani ba. Haka Allah subhanahu wataala ya maka wannan. To za mu ga duka annabawan Allah manya-manya da Allah ya ba mu labarin su, yayin da suke buƙata ba bakance suke yi ba, addu'a suke ta yi, addu'a suke yi. Annabi Nuhu addu'a yi, Annabi Ibrahim addu'o'i ya riƙa yi, Annabi Ayyub da ya samu kansa cikin rashin lafiya shekara 18 addu'a ya ta yi. ونادى أيوب abin nan, وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
استجبنا له.
Saboda haka annabi da Ayyuba addu'a ya ta yi a cikin shekara 18 da ya yi a kwance ba lafiya, yana annabin Allah. Mutane duk suka gudu suka watse, suka daina matsowa inda yake. Amma ƙarshe addu'a ya yi, ya kira ubangijinsa cewa anni massani yadurru wa anta arhamur rahim, rashin lafiya ta shafe ni, ya Ubangiji kai ne mafi jin kan masu jin kai. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurr, sai muka ansa masa addu'arsa, muka yaye masa cutar da ciki tare da shi. Annabi Yunus lokacin da yake cikin cikin kifi, a cikin ruwa, abin da duhun teku, sannan kuma duhun dare, fi zulumat, ai Allah ya kira, fala da fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Shi ma Allah ce fastajabna lahu. Saboda addu'a suka riƙa yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama sunnarsa cike take da addu'o'in da yake koyaushe cikin yanayi daban-daban, a cikin sallarsa, qiyamul laili, a lokacin da yayi azumi, a lokacin da yake kwance ya kwanta, ko lokacin da ya tashi daga bacci, duk muna ganin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Saboda haka wannan shine abin da ya dace. To amma annafsu shahiha, ran da Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi da ruwa, ba zai iya ba da abin da yake hannunsa ba sai ta hanyar alkawari tsakaninsa da Allah da sharaɗi tsakaninsa da Allah.
In Allah ya yi masa, to shi ma zai yi wa Allah abu kaza. To kaga wannan ba shi ne abin da ya dace ba. Kamata ya mutum ya yaƙi zuciyarsa, ya yi abu kai tsaye ba tare da ya sharɗanta wa Allah ba. Wa man yuqa shuhha nafsi fa ulaika humul muflihun. Wanda duk aka kare su daga wato ruwa, to waɗannan su ne waɗanda suke masu samun babban rabo. Wanda duk ya yi wa Allah bakance, alkawari na zai yi ɗa'ar Allah subhanahu wata'ala, wajibi ne sai ya yi wannan ɗa'ar. Annabi ya ce man nazara an yuti'a Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'siyahu fala ya'sihi. Wanda duk yayi wa Allah bakance, yayi masa alkawarin zai yi masa da'a, to lalle ya da'ar nan. Wanda kuma yayi alkawarin saba wa Allah, to kada ya saba masa. Wannan hadisi ne sahihi da Imam Bukhari ya ruwaito shi. Allah subhanahu wataala ya yabi waɗanda in sun yi wa Allah alkawari suna cikawa, ce yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Allah ya yabe su da cewa suna cika alkawari tsakaninsu da Allah. Hadisi ya zo da yake bayanin suka ga abin da daga ƙarshen zamani, suka ga ƙarshen zamani saboda abin da za a yi ta yi na alkawari ba a cikawa Allah. Ƙarshen zamani za a yi ta yin alkawari ba a cikawa Allah, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Imran ibn Husayn, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum qarni thumma alladhina yalunakum aw thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Imran ya ce la adri ذكر ثنتين أو ثلاثة بعد قرنه ثم يجيء قوم ينظرون ولا يفون ينظرون ولا يوفون. النبي صلى الله عليه وسلم yake cewa mafi alkhairin ku su ne alƙarni na, wato al'ummar da suka rayu tare da ni su ne sahabbai, sannan waɗanda za su zo bayan su, sannan waɗanda za su zo bayan su. Imran ya ce ban sani ba hawa biyu ya faɗa ko hawa uku. Sannan sai annabi ya ce thumma yaji'u qaumun yanzuruna wala yufun, sai kuma wasu mutane su zo daga baya wanda za su riƙa yi wa Allah alwashi su ki cikawa. Wannan yana nuna cewa a ƙarshe-ƙarshen zamani abin da zai ta faruwa kenan. Wannan kuma yana ta faruwa, ka ga cewa mutum zai zo yana gaya maka cewa yana neman abu kaza da Allah ya taya shi addu'a, kuma ya alkawari in dai abin nan ya samu zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Wani ya ce zai gina masallaci, wani ya ce zai gina islamiyya, wani ya ce zai yi kaza, wani ya ce zai ɗauki nauyin marayu, amma da Allah ya taya shi da addu'a in abin nan ya samu insha Allah waɗannan abubuwa zai yi. Da zarar abin ya samu sai ka neme shi ka rasa. Shi ne ya shiga ƴan uzurrurruka, ƙasa akwai wasu ƴan basussuka, akwai kaza, akwai kaza, ya ƙi cikawa Allah alkawarinsa. To irin wannan annabi ya ce za su yi yawa, za su zo suna yin alkawari ba sa cikawa. Da ce rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni, ya Allah ka karɓa daga gare ni. Wannan ita ce sifar bayan Allah na ƙwarai. In suka ƙaddamar da wani abu na bautar Allah, roƙonsa suke kuma ya karɓa. Ba sa da gururi da jiji da kai cewa ai in sun yi kawai an karɓa, kawai jiran sakamako suke yi, sun riga sun gama abin da za su yi. A'a, suna yin ibadar suna kuma roƙon Allah. Wa idh yarfa'u Ibrahimu qawa'ida min al-bayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Annabi Ibrahim da ɗansa Isma'il lokacin da suke ɗaga ginin Ka'aba, roƙon Allah suke, ya Ubangiji ka karɓa daga gare mu. Shi ya sa su su yi aikin wannan, Allah ne ya sa su. Amma duk da haka kuma suna yi kuma suna roƙonsa ya karɓa. To haka bayin Allah na ƙwarai suke, allazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Suna bautar Allah amma zukatansu cike suke da tsoro, suna raurawa, an karɓa ko ba a karɓa ba. Wani haka ya kamata bayan Allah na ƙwarai su kasance a koyaushe, kada su dinga ruɗuwa da abin da suke na bauta. Allah subhanahu wataala yake cewa tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a.
Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suna nesa da wuraren kwanciyarsu, suna tsayuwa da bautar Allah, suna ta roƙonsa, suna ta bauta masa khawfan wa tama'a, suna cike da tsoro da kwaɗayi. Tsoro kada ibadar da suke yi Allah ya ki karɓa, suna kuma fata Allah ya karɓi wannan ibadar tasu. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Allah ce haka suke gaggawa cikin ayyukan alkhairi, suna bauta mana tare da kwaɗayi da kuma tsoro. Amma duk wanda kake ganin yana jiji da abin da yake yi na bautar Allah, yana ganin ai sai dai wasu, amma shi ya yi gaba, sai dai a tambayi wasu, amma shi ina. To wannan babu shakka Allah subhanahu wataala ya jarrabe zuciyarsa, ya jefa jarraba, akwai mihna a cikin zuciyarsa. Bayan Allah a cikin tsoro suke, duk yawan ibadarsu, duk yawan ibadarsu a cikin tsoro suke. Ba sa sakankancewa da cewa su sun tsira sai ranar da suka ga Ubangiji subhanahu wataala ya sanya su a cikin gidan aljanna. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kasance. Sayyidina Abubakar ya ce inda a ce za a tashi alkiyama in ganni ga wuta a haguna ga aljanna a damana, ana kira na zuwa ga aljanna, ba zan sakankance ba in samu nutsuwa sai na ganni a cikin aljanna. A firgice, duk da cewa gashi an masa albishir da aljanna, amma wannan bai sa ya yi jiji da kai ba cewa ai shi kenan shi ɗan aljanna ne, shi ruwa ta sha, ko da yanzu kuke cikin garari ba ku san me kuke ciki ba, amma shi ya tuni ya san halin da yake ciki. To haka duka sahabban Annabi suka kasance, haka kuma ya zanto bayan Allah su kamata su kasance. Bayan ta yi wannan bakance ga Allah subhanahu wataala, wanda shi a karan kansa ibada ce, sai kuma ta ƙara da ibadar addu'a, fataqabbal minni, ya Allah ka karɓa, ka karɓa daga gare ni. Ma'anar karɓar abu, Allah subhanahu wataala ya yarda da wannan abun kuma ya yi sakayya a kansa, ya karɓi wannan abun, ya yarda da shi, ya yi sakayya a kansa, shine ma'anar alqabul. Shine ma'anar alqabul. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. La yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah ba zai karɓi sallar ɗayan ku ba idan yayi kari har sai ya alwala. Me ma'anar karɓa a nan? Ma'ana Allah subhanahu wataala ba zai yarda da wannan ibadar ba har ya ba da lada a kanta, matuƙar mutum ya yi ta ba da alwala ba. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yaqbalu Allahu salata ha'idin illa bi khimar. Matar da ta balaga, Allah ba zai karɓi sallar ta ba sai da lullubi, sai ta lulluɓe. Ma'anar ba zai karɓa ba, ba zai yarda da wannan sallar ba har ya ba ta lada a kanta. Wani lokaci aikinka yana iya zama mujize, ma'ana ya ɗauke maka wannan faralin amma kuma ba lada a gurin Allah, sai a kore masa karɓuwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisin Muslim: man ata arrafan fasa'alahu lam tuqbal lahu salata 40 yawman. Wanda duk ya je gurin ɗan duba yayi masa tambayoyi, to Allah ba zai karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Malamai suka ce a nan ana nufin dole yayi sallar amma ba lada. Dole azhar ta zo yayi sallar azhar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi, dole yayi, dan in bai yi ba kuma wani laifin ne sabo. Amma kuma zai yi ta yi, ba za a rubuta masa lada ba ko kaɗan akan sallolin wannan har sai an kwana 40. Saboda ka buga biyar biyar sau 40 ka ga nawa kenan. Allah ba zai karɓi wannan sallolin ba, ma'ana ba zai ba shi lada ba. Ba zai ce to tunda babu lada ba ba zan yi ba. In kuma ya ƙi, to ya yi ko wani laifin, ya shiga wani babin kuma daban na laifi. Dole ya tashi ya yi, amma kuma baya bin Allah subhanahu wataala bashi kowane irin lada, ba wani lada da Ubangiji zai bashi. Zaka ta ce fataqabbal minni, ya Ubangiji ka karɓa daga gare ni, innaka antas samiul alim, lalle kai mai ji ne kuma masani. Kana jin magana ta ya Allah, kuma kana jin addu'ata, kuma kai mai amsa addu'ata ne. Domin as-sami yana zuwa da ma'anar al-mustajib, mai ansawa, kamar yadda mai sallah ke cewa sami Allahu liman hamida, ai ajaba Allahu liman hamida. Don haka Allah subhanahu wataala mai jin abin da nake faɗa ne ko mai ansa mun ne, shine ma'anar innaka antas sami'u. Ya Allah kai ne mai ji, ka ji addu'ata kuma kai zaka ansa mun. Al'alim kuma masani ne, ka san niyyata, ka san manufata, ka san kuma abin da nake yi ɗin nan dan kai kaɗai nake yin sa. Allah ka san zuciyata, babu wani abu na duniya ko na san shuhura ko kuma na nuna iyawa ko gwaninta. Allah ka san dan kai nake yin wannan. Don haka tunda ka san wannan, ya Ubangiji ka karɓi addu'ata. Wannan yana nuna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓe su ala tamamil ilm, da cikakken ilimi Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu wannan zaɓin, ba don komai ba domin a kwaɗaitar da mutane cewa su yi koyi da irin halinsu, su yi koyi da irin ayyukansu. Wani addu'a ce bayan ta yi wancan bakance ga Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, sai kuma ta ƙasƙantar da kanta, ta risina wa Ubangiji subhanahu wata'ala, tana roƙonsa da cewa wannan abu da za ta bayar na abin da yake cikinta da za ta haifa, ya Ubangiji ya karɓi wannan ya kuma ba ta lada akan wannan. Allah ce falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa. Yayin da ta haife ta, a nan sai aka kawo lamirin ya zama lamirin ya mace. Falamma wada'atha, ba a ce wada'athu ba, saboda yayin da mai ciki ta haifa abin da ta haifa shikenan ya bayyana. In namiji ne namiji ne, in mace ce mace ce. Saboda haka ta haife ta, kaga za ta jinsin ta zai bayyana, kaga gane cewa mace ce. Sai falamma wada'atha, a wai baya can ana amfani da sigar namiji saboda tsammanin ta kenan Allah ya bata ɗa namiji ta sanya shi ya zanto mai ibada, mai hidima a ɗakin bautar Allah. To sai kuma gashi sai ta haife ta, sai ga ta mace. To a nan sai take ba wa Allah hanzarinta, sai ta ba wa Allah hanzari, ta ce qalat, ta ce rabbi ya ubangijina, inni wada'tuha unsa, lalle ni na haife ta ya mace. Domin ita abin da ta yi zato namiji ne, namijin nan za ta ba da shi ya zama mai hidima, sai kuma gashi ta haifi mace. Sai take cewa ya Ubangiji, gashi abin da kuma na haifa mace ce, abin da na so in samu namiji wanda zai yi hidima ta gasken gaske, saboda ƙirarsa ta na namiji za ta sa ya fi yin hidimar yadda ake so. Amma yanzu gashi mace ce, mace tana da rauni, ko da ta je ba za ta iya yin abin da namijin da nake so in haifa zai yi ba. Saboda haka sai take ba da hanzarinta, wallahu a'lamu bima wada'at. Allah ai ya fi sanin abin da ta haifa. A nan dan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mata cewa shi ya san sirrin da yake cikin abin da ta haifa, ita ba ta sani ba. Ita tsammanin ta ɗa namiji zai fi, amma shi Ubangiji ya san cewa wannan ƴar da za a haifa mace ba kamar sauran maza take ba. Saboda haka shi ya san menene ta haifa. Lokacin da take ce masa inni wada'tuha unsa, ta san Allah subhanahu wataala shine ya halicci abin da ke cikin ta, ba ita ta yi halittar abin da ke cikin ta ba. Ita dai kawai Allah subhanahu wataala ya ajiye abin ne a cikin mahaifarta. Amma duk da haka cikin risinawa take ba da hanzari, ya Ubangiji, ya mace na haifa, Sai Allah subhanahu wataala yake faɗa cewa ai ya fi ta sanin abin da ta haifa. To shi ya halicce shi, shi ya aje shi a cikin mahaifar, kuma shi ya san sirrin da yake cikin wannan abin da ta haifa. Yadda ta haifa wata ce wadda za ta zo da wani abu da zai zama abin mamaki a tarihin kafuwar ɗan adam, tarihin samuwar ɗan adam a bayan ƙasa. Domin daga ita za a fitar da wani halitta wanda baya da uba, kuma ya zama ɗaya daga cikin annabawan Allah, kuma Allah ya gudanar da ayoyinsa masu yawa a hannunsa. Saboda haka ya ce mata wallahu a'lamu bima wada'at. Wannan a ƙira'ar wasu kamar ƙira'ar Amir da Yaqub da Abubakar an Asim, wallahu a'lamu bima wada'tu, sai ya zanto maganar ta ce wallahu a'lamu bima wada'tu, Allah shi ya fi sanin abin da na haifa. A nan kamar tana togaciya da ta ce inni wada'tuha unsa, gashi kuma na haife ta ya mace ya Allah. Sai kuma ta sauri ta togaci, Allah ka fi ni sanin abin da na haifa, ba sanar da kai nake ba, ba labari zan baka ba. Saboda haka idan ya zanto a sigar maganar ta ce, kaga cikin duka girmama Ubangiji ne da kuma gabatar da hanzarinta zuwa ga Allah subhanahu wataala akan abin da ta yi niyya. Idan kuma maganar Allah ce, to anan Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mata ne kar ta yi tsammanin cewa bakancan nan nata yanzu ya yi ƙasa, burin da take so ta cimma yanzu ba zai samu duka ba. A'a, ba haka ba ne. Allah ya san sirrin da yake cikin wannan abin da ta haifa. Shi yasa ta ce walaysa zakaru kal unsa, ɗa namiji ba daidai yake da ya mace ba, wanda duk cikin maganar ta ce. Ana ce mun lokaci yayi, dole mu tsaya a nan a wannan gabar. Insha Allah a karatu na gaba za mu ɗora abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana.